Da labaran barka da asuba.
To matasa sun rufe wani babban titi saboda kisan da aka yi wa manoma a yankin da ke jihar Kogi. Rundunar sojojin saman Najeriya ta sayi sabbin jiragen yaƙi guda 12 tare da tsammanin samun ƙarin guda 50. 'Yan sanda sun kama wani matashi ɗan shekara 25 bisa zargin garkuwa da ƙaramin yaro a Kano. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Biden ta sanar da sayar da makamai na dala biliyan 8 ga Isra'ila. Tuni sauraro, salamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 5 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙudura aniyar kammala aikin layin dogo na gabas daga birnin Fatakwal na jihar Rivers zuwa birnin Maiduguri a jihar Borno. Tinubu ya bayyana hakan ne a wata ganawa da kuma tattaunawa da shugabannin yankin kudu maso gabas a ziyara aiki da ya kai jihar Enugu, kamar yadda wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar ta bayyana. Tinubu ya bayyana ƙudurinsa na tallafawa ci gaban yankin Anambra, ya kuma yaba wa gwamna Peter Mbah a kan ci gaban da ya samu, yayin da ya jaddada ƙudurinsa na tabbatar da ganin gwamnatin tarayya ta mara wa gwamnatin Enugu baya. Jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna ta buƙaci jam'iyyar PDP akan ta daina ɓata sunanta da ikirarin da ba tabbatar ba da kuma farfaganda mara tushe. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Yahaya Baba Peter ya fitar, jam'iyyar APC ta shawarci PDP akan ta yi ƙoƙari ta cika aikinta na zama babbar jam'iyyar adawa mai inganci. Sanarwar dai da mayar da martani ne akan zargin yunkurin kashe Sanata Lawal Adamu Usman mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a zauren majalisar dattijan ƙasar nan. A baya dai jam'iyyar PDP ta zargi APC da hannu a yunkurin kisan gillar da jam'iyyar APC mai mulki ta yi Allah wadai da shi, inda ta bayyana zargin a matsayin zargi mara tushe da makama. Wani jigon jam'iyyar APC a can jihar Zamfara kuwa, Dr. Sani Shinkafi, ya koka akan wani yunkuri na kisa da ake masa, inda ya bayyana cewa waɗansu 'yan siyasa da kuma 'yan baranda na kitsa tugun biyo bayan kalaman da ya yi akan fitaccen shugaban 'yan bindigar nan Bello Turji. Da yake jawabi dai ga manema labarai a gidansa da ke birnin Gusau a daren jiya, Shinkafi ya bayyana cewa waɗansu mutane ne suka yi yunkurin kai masa hari a lokacin ɗaurin aure da ya halarta a wani masallaci da ke Gusau ranar Juma'a da ta gabata. Ya yi zargin cewa dai har na da nasaba da kalaman da ya a baya bayan nan akan gazawar jami'an tsaro wajen cafke Bello Turji da ke addabar al'ummar Zamfara. Da yake ba da labarin faruwar al'amarin, Shinkafi ya bayyana cewa yana masallaci a ranar Juma'a zuwa wani masallaci na Rabi'a domin halartar bikin aure na yayan abokinsa, sai wasu matasa ɗauke da makamai suka yi masa tarko. Har yanzu da rundunar 'yan sanda ko hukumomin tsaro ba su ce komai ba dangane da al'amarin. A nan kuwa, rundunar sojojin saman Najeriya ta bayyana cewa ta samu ƙarin jiragen yaƙi guda 12 domin gudanar da ayyukan dakarunta. Babban hafsan sojojin saman Najeriya da Air Vice Marshal Hassan Abubakar shi ya bayyana hakan a ranar Asabar yayin wani taro tare da tsofaffin sojojin a Kaduna. Ya ƙara da cewa ci gaban rundunar ta kuma tana kuma ƙoƙarin shirye-shiryen karɓo wasu ƙarin jiragen yaƙi da kuma ƙarin wasu jirage masu saukar ungulu guda 10 daga Italiya. A cewar dai sauran hanyoyin da ake ci gaba da bi domin samun ƙarin makamai ga dakarun sojojin sama na Najeriya sun haɗar da ƙarin jirage masu saukar ungulu guda biyu daga ƙasar Turkiya da kuma jirage masu saukar ungulu su ma guda uku daga ƙasar Sifaniya, sai jirage masu saukar ungulu daga ƙasar Amurka. To hakan na zuwa ne daidai lokacin da matasan garin Odo Ape da ke karamar hukumar Kabba Bunu a can jihar Kogi suka tare babbar hanyar tarayya ta Lokoja zuwa yankin Kabba biyo bayan kashe waɗansu manoma guda biyu da waɗansu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka yi a yankin. Bayanai sun bayyana cewa matasan da suka gudanar da zanga-zanga sun tare babbar hanyar da ta ratsa cikin garin da ƙarfe 8 na safe, inda suka tsayar da zirga-zirga ta ababen hawa na tsawon Sa'o'i. A cewar mazauna yankin da kisan gillar da aka yi manoman guda biyu a gonakin su ranar Juma'a da ta gabata wani babban al'amari ne da ba za su iya jurewa ba a garin. Kisan manoman dai guda biyu na zuwa ne bayan wata guda da waɗansu 'yan bindiga suka kai hari a unguwar tare da yin garkuwa da wani sabon kansila. Jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Kano sun kama wani matashi dan shekara 25 mai suna Abubakar Musa da laifin yin garkuwa da wani yaro dan shekara 2 mai suna Alamin Ahmad Garba. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya yi garkuwa da yaron Al'amin, wanda ya kai shi wani wuri da ba san inda yake ba, ya kuma buƙaci a biya kuɗin fansa naira miliyan 50. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce an kama wanda ake zargin ne biyo bayan wani ci gaban bincike da jami'an rundunar na sirri suka gudanar, wanda ya kai ga ceto yaron da abin ya shafa bayan da ya shafe tsawon kwanaki 3 a tsare. Sanarwar ta kara da cewa an ceto yaron Al'amin dan shekara 2 a wani gida da ke unguwar Liman a Ɗorayi da ke Kano, inda aka ɓoye shi na tsawon kwanakin da aka ambata. Ta hanyar dogaran mazauna ƙauyen Gyauro na yin noman rani a yankin ƙaramar hukumar Bichi da ke nan jihar Kano na fuskantar barazana sakamakon rufe madatsar ruwansu da suke amfani da ita shekaru 4 da suka gabata. Dam ɗin dai, wanda tun da farko aka rufe domin gyarawa bayan lalacewa da ya shekarar 2020, ya ci karo ya ci gaba da kasancewa a durkushe, al'amarin da ya tilasta wa al'ummar yankin da akasarinsu manoma ne jingine ayyukan da suka dogara da shi wajen samun kuɗin shiga tare da neman waɗansu hanyoyin na daban. A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wanda abokin aikin mu Abdulrahman Balaraba Isa ya haɗa mana, ya tattaro bayanai akan al'amarin da kuma halin da al'ummar yankin ke ciki, har ma da kuma dalilan da yasa suka watsi da aikin noman rani duk wada muhimmancinsa ga tattalin arziki na al'umma. Ga Abdulrahman Balaraba Isan da ci gaban rahoton.
Manoman garin Gero sun yi tsammanin za su samu ingantacciyar madatsar ruwa a lokacin da ɗan majalisar su na tarayya mai wakiltar Bichi, Injiniya Kabir Abubakar Kabir, wato Abba Bichi, ya tuntuɓi hukumar raya koguna haɗe da Jama'are domin gyara madatsar ruwan. Sai dai mazauna yankin sun shaida wa Arewa Rediyo cewa ɗan kwangilar ya yi watsi da aikin shekaru 2 da farawa. Dattijo Malam Usman Adamu, ɗan kimanin shekaru 70, ya gaza ɓoye raɗaɗin da yake ciki yayin da yake ba da labarin yadda dam ɗin ya kafe kafin lokacin ɗiban amfanin gona a shekarar da ta gabata, wanda ya janyo asarar da ba za a iya kwatantawa ba ga manoma.
Ya inda aka aikata ba ya kaga sai ya ƙara, amma saboda fargabar abin kaga can duk an zubar nan dai mu da muke nan kusa da ruwan mu ne muke ganin kamar mun za mu bi in Allah ya sa da rabo mun haye, don ko Allah ya sake ya raba mu kowa kazalika.
Shi ma Musa Abdullahi, wanda Arewa Rediyo ta iske yana aikin gonarsa ta albasa da tumatir duk da haɗarin da ke tattare da hakan, ya ce ba shi da wani zaɓi domin noma ne kawai hanyar samun kuɗin shiga a gare shi.
A wannan gonar da iya albasa kaɗai ina aikata kamar wani tsagi can ana samun kamar buhu 30 zuwa 35 zuwa 40, kuma bara sai aka faɗi aka samu buhu 9 sakamakon rahin ruwa. Tumatir shi ma kaga sakamakon rahin ruwa wani ba bai yi ba, to ba ruwa kaga dole ya bushe.
A nasa ɓangaren, Abdullahi Babangida ya yi fargabar cewa garin na ci gaba da rasa matasa saboda yawancinsu suna yin bulaguro zuwa birane da kudancin Najeriya domin yin acaɓa da sauran aikin leburanci da masu kula da tashoshin mota da dai sauransu.
Yau ta sa dole suna fita waje aikin leburanci ne, ba kalar aikin da ba sa yi in suka fita wanda Allah ya ba su, face ka zauna a gida ba ka aikin komai. Wasu suna zuwa Kaduna, aka Abuja, Okada, kuma wannan harka ce kowa ya santa, harka ce a cikin rashin harka.
Rafin na ƙauyen Gyauro, wanda a da ya kasance alƙaryar noman rani, yana cikin hatsarin lalacewa gaba ɗaya ta hanyar kwararowar hamada, wanda sannan hankali ke mayar da shi tsandauri ko sahara, inda ake jin sautin bushewar dam ɗin a fili yayin da mutum ke ratsa busassun baraguzan taɓo. Binciken da Arewa Rediyo ta yi ta tabbatar da cewa yayin da wasu kaɗan daga cikin manoman za su iya karɓar hayar filayen noman rani a makwabta, wasu kuma ba su da wani zaɓi wanda ya wuce su bar matsugunin domin yin ƙaura zuwa kudancin ƙasar nan domin su samu abin dogaro da kansu da iyalansu bayan wucewar damina. Wasu mazauna yankin sun shaida wakilanmu yadda rufe madatsar ruwan ke shafar hanyar neman abincinsu ɗaya tilo a rayuwa.
Yanzu sai dai ka zauna, abin da ka noma da damina shi za ka sa a gaba, in ya ƙare kafin damina ka shiga garari.
Ba mu da wata sana'a a nan, ba abin da muka sani sai
Nan da wata 3 zai kare, kuma kaga amfani yanzu a ciki wani ma yanzu aka dasa bai wata ɗaya ba.
Ƙasar noma a ƙauyen Gyauro na samar da kayan lambu masu yawa kamar su tumatir, albasa, tattasai da sauran nau'ikan kayan abinci kamar shinkafa da rogo, suna ba da gudummawa sosai ga tattalin arzikin jihar Kano. Daga cin ƙauyen Gyauro, Malam Abdulkadir Bello, wanda ya bayyana yadda al'ummar garin suka gina madatsar ruwan da hannunsu a shekarar 1965, ya yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su kammala gyaran cikin gaggawa domin ceto mutanensu daga halin da suke ciki.
Saboda haka in Allah sa aka taimaka mana, to arzikin garin zai haɓaka. Roƙo muke gurin su taimaka mana, ta jiha ta ƙaramar kuma ta taimaka mana dam ɗin nan ya tsaya.
Hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are da ke ƙarƙashin ma'aikatar ruwa ta tarayya ita ce ke sa ido akan gyaran madatsar ruwan. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar, Salisu Baba Hamzat, ya ce an dakatar da gyaran ne sakamakon ƙarancin kuɗi ga ɗan kwangilan. Sai dai ya ce an gabatar da rahoto tare da aikewa ga wanda ya ɗauki nauyin aikin, wanda shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Kabir Abubakar Kabir, wato Abba Bichi, wanda ya bada tabbacin cewa ɗan kwangilar zai dawo bakin aiki nan ba da daɗewa ba.
Mun je mun ga wurin da manajin darakta da wasu injiniyoyi masu kula da aikin, kuma an ba da situation report, an yi calling attention na shi member din, an sanar da shi cewa ga issue din da ya faru, kuma ya yi alkawarin zai sa mana kuɗi a cikin wannan budget din, insha Allah za a ci gaba da aiki.
Da yake tabbatar da kalaman hukumar, hadimin dan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Bichi, Sama'ila Ɗanlami Tsauri, ya bayar da tabbacin cewa ana ƙoƙarin ganin an kammala aikin a watan Maris na wannan shekara da muke ciki, shekarar 2025.
Ba wannan dam ɗin bane kadai, akwai wani a can wajen Malikawa wanda shi har an kammala shi. Ma'aikatan nan kusan duk mutane ɗaya ne suke yi, so sun kammala wannan. Na san yanzu gaba ɗaya hankalinsu zai karkata ka cokan akan wannan dam na Gyauro domin ga su ma an kammala shi kamar yadda aka kammala wannan. To insha Allah muna sa ran kammala wannan a cikin wannan shekara ta 2025, daga nan zuwa March insha Allah.
Yayin da suke ci gaba da tafka asara a cikin shekaru ɗin da suka gabata, mazauna ƙauyen Gyauro da ke karamar hukumar Bichi suna zuba idanu kan alkawarin da ɗan majalisar ya bada na wa'adin watan Maris domin kammala gyaran madatsar ruwan tasu.
To a cin Gwalaida da Fagwalawa da ke karamar hukumar Ɗanbatta ta jihar Kano, tarayyar Najeriya, agogo na cewa ƙarfe 6 ne da minti 13, kuma agogon GMT da Ghana na cewa ƙarfe 5 da 13, kuma ana shan labaran na barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuna aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. Na ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na, ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar, Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala, a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To madalla, barkamu da dawowa. Za a iya sauke manhajar Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye da shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙetare, inda gwamnatin shugaban Amurka Joe Biden ta sanar da majalisar dokokin ƙasar game da shirin sayarwa da Isra'ila makamai da suka kai dala biliyan 8, kamar yadda wata majiya da ta san da shirin ta bayyana. Jami'in, wanda ya yi magana da sharaɗin a saka ya sunansa, ya bayyana cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta sanar da majalisar dokokin ƙasar a kan kuɗin da ya kai dala biliyan 8 da aka gabatar na sayan alburusai domin tallafawa tsaron Isra'ila na dogon lokaci ta hanyar samar da manyan makamai da makamai na ƙare dangi. Sanarwar farko dai ta baiwa kwamitin majalisar damar yin bincike akan cinikin da aka shirya yi gabanin sanarwa ta a hukumance ga majalisar. Gwamnatin Biden dai ta baiwa Isra'ila tallafin biliyoyin makamai tun bayan da sojojin Isra'ila suka kaddamar da wani gagarumin hari na wato na mayaƙan Hamas akan mayaƙan Hamas kenan a Gaza, sakamakon harin bazata da suka kai a kudancin Isra'ila tun ranar 7 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin jihar Sokoto ta raba babura masu kafa biyu guda 1,000 da baburan adaidaita sahu guda 500 ga masu harkokin sufuri na kasuwanci a rangwame na farashi da kai kashi 80 cikin 100. Gwamnan Ahmed Aliyu, a lokacin da yake kaddamar da rabon a jiya, ya bayyana cewar an ɗauki matakin ne domin samar da zirga-zirga a cikin manyan biranen Sokoto da ƙananan hukumomin jihar da mun sauƙaƙawa talakawa. Ya ƙara da cewa yana daga cikin matakan da aka ɗauka da dama na samar da ƙarin ayyukan yi a jihar Sokoto da kyautata rayuwar waɗanda suka amfana da iyalansu. A cewarsa, an sayi baburan adidin sau akan kuɗi naira miliyan 3.600, sannan kuma an sayi babura masu kafa biyu akan naira miliyan 1.300, amma an bai waɗanda suka ci gajiyar akan farashin garaɓasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hankorin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kan kambun gasar Premier ya sake gamuwa da ƙalubale yayin da bugun da kai sai mai tsaron gida na dan wasa João Pedro ya wato yasa aka tashi kunnen doki da ci 1-1 a wasan da suka fafata da Brighton a jiya Asabar, wanda hakan ya bar Gunners din da tazaran maki 5 tsakaninta da Liverpool, wadda take da wasanni guda biyu a gabanta. Liverpool yanzu haka za ta yi kara kaimi a matsayin ta ɗaya, sannan kuma za ta kusa baiwa kaiwa ga gaci a gasar cin kofin na Premier na Ingila karo na 20, inda za ta karɓi bakuncin Manchester United da ke fafatawa a yau. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa matasa sun rufe wata babban hanya a bayan kisan da aka yi wa manoma a yankin da ke jihar Kogi. Rundunar sojojin saman Najeriya ta sayi sabbin jirage guda 12 na yaƙi tare da tsammanin samun ƙarin guda 50 a nan gaba. Yan bindiga sun kama, wato 'yan sanda kenan, sun kama wani matashi dan shekara 25 bisa zargin yin garkuwa da wani ƙaramin yaro a Kano. A ƙetare, gwamnatin Biden ta sanar da sayar da makamai na dala biliyan 8 ga Isra'ila. Kayan nama baya kashe kura. Kayan nama baya kashe kura, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.